Dangane da iyayenka guda biyun nan, musulmai ne su ko ba musulmai ba ne, ihsanan, dole ka kyautata musu. Wurin kyautatawan ne ya sha bamban. Idan ba musulmai ba ne, suna da haƙƙi na wajibi a lokacin da ba su da abinci dole ka ciyar da su, ko da fada ne shi na coci. Wannan fa wanda ba musulmi ba kenan. Idan ba shi da lafiya za ka kai shi asibiti, ko da ba musulmi ba ne shi. Idan kuɗin hayansa ya ƙare ko NEPA sun yanke masa wuta, haƙƙinka ne ka je ka nemo wutar da kuɗin da za ka biya kuɗin wuta a sami shi. Daga inda za ka ja layi da shi shine wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In sun nemi kai wani abu na bautansu ne, a nan ne sai ka ƙyale su, ba za ka yi musu biyayya ba. Amma a nan duniya Allah ce wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. A nan gidan duniya ka zauna da su da kyautatawa, saboda amfaninsu a gare ka ya wuce inda kake tsammani. Musamman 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 kuma mahaifiya. Al'amarin iyaye musamman uwa ya wuce inda mutum yake tsammani. Abin da ya nisanta haƙƙin Allah da na iyaye wawul atafi ne kawai. Wa bil walidaini, su ma iyaye gani ga su ka kyautata musu. To shine Allah ta'ala ya faɗa, ya san aiki ne mai wahala wanda dole sai ka yi da gaske, amma tunda aljanna kake nema bai kamata ya maka wahala ba. Sai ce wa bil walidaini ihsana in ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma. Idan Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ko dukansu biyu suka yi tsawon rai tare da kai, ma'ana za ka ga ɗawainiya kenan ko? Za ka yi hidima mai yawa kenan ko? Za ka ga abin da kila ba haka kaso ba, saboda wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Duk wanda muka raya shi ya tsawon rai, za mu yi ta rage shi a halitta. Kila jinya zai shigo ko kila tunani zai rinka sauka, zai rauni. Abin da da za ka ga mutum na gane shi nan da nan, sai ka maimaita mai so bakwai sannan wani lokaci kila iya gane me kake so ka gane. To kar kai fushi da wannan, kar ka taɓa jin ka gajiya. Shine Allah ke nufi ya ce fala taqul lahumu uffin, da ɗai kar ka buɗi baki ka ce musu tir, ko ka gaya musu wata magana mafi ƙasƙancin magana da za a ce ka wulaƙanta mutum. Kar ka kuskura kai ma ɗaya ko duka iyayenka wannan. Wannan fa dukkan su koda ba musulmai ba ne. Wala tanharhuma, kar kai musu tsawa ko ka tsoratar da su, ka gaya musu wani abu da zai razana su ya hana su bacci ko ka ya nuna ka walakanta su. Allah ce kar kai wannan. Wa qul lahumu qawlan karima, idan magana ta haɗa ka da su to ka faɗa musu magana ta karamci ne, kaman kana magana da mafi darajar mutum da ka sani a ban ƙasa a cikin rayuwarka. Shine wala wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana mai girma. Wannan ababin magana da mu'amala kenan. Ka gama ina ai aiki za ka yi da gaske. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama. Idan faskare za ka je ka yi ka kawo abin da za su ji daɗi, je ka yi shi, ba za ka yi asara ba. Saboda me? Addu'ansu tana da ƙarfi da tasiri a rayuwarka. Ko ba su yi maka addu'a ba, ko ba su buɗe baki sun addu'a ba, wallahi sai ka ga taimako da haske a rayuwarka. Babu abin da ke sa maƙiyan mutum su kasa ganin bayansa sai iyayensa. Ku riƙe wannan. In kina so kada maƙiyanki su ga bayanki, to ki kyautata ma iyayenki. Idan iyaye suna farin ciki da mutum, suna mai yarda da shi, to maƙiyi baya iya riskansa da cutarwa. Wannan wani taimako ne da rahama da Allah ya yi ga iyaye ga 'ya'yansu. To shine Allah ta'ala ya ce kakka gaya musu wannan, ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama. Wancan ayan ta suratul Ahqaf da kuka ji Allah ce wa sainal insana biwalidayhi ihsana, ayan malamai na nuna ta sauka ga Sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar daga cikin kyautatawan shi ga iyaye, yakan zauna ya hira da su, ya rinka sa musu farin ciki, suna wasa da dariya har sai ya lura sun gaji da hiran, yanzu hutu suke so, sannan ya tashi ya tafi. To wanda zai musu wannan, me kake tsammanin wurin yi musu tufafi da ciyar da su da tsare musu wani abu mai cutarwa? Ai ya gama da waɗannan kenan tuntuni. Ina fata mun fahimci wannan. To sai Allah ya ce ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama, su ji daɗinka, su more ka. Wa ƙul, in sun rasu kuma ko suna raye, baka gama ba, duk da kai aikin Allah ce sai ka yi ta musu addu'a. Addu'an nan ka ce wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka ji kansu, kai musu rahama, ka tausaya musu suna raye ko bayan sun mutu, kaman irin tausayina da rahaman da suka yi min sanda nake ƙarami. Ku mata ne za tabbatar da za ku fi kowa fahimtar wannan ayar, za ku fi kowa gane irin wahalan da kuke sha tun daga lokacin da mace ɗauki juna biyu, wata ta yi sallama da abin da ranta ke so kenan har sai bayan wata 11 ko 9 ko makamancin wannan.
Akwai abin da baya ciwuwa a gare ta, ƙanshin shi ma ba ta so. Abincinka na farko a duniya daga jikinta yake, domin mace da take da juna biyu galibi ba ta jinin al'ada. Kuma abin da ya tabbatar na ilimi shine wannan jinin al'adan shine ke koma abincin ɗan tayin da ke cikinta. Hakanan bayan haihuwarka abincinka na jikinta ne. Kai ba za ta rabu da kai ba har sai ta tabbatar yanzu za ka iya ɗan wani fafutuka a doron ƙasa, ki da za ka iya sa hannu daga kwano ka sa a bakinka. Sai ta kusan shekara 2 ko makamancin wannan. Wannan wahalan da rashin baccin da yi maka wanka da gane baka da lafiya da zuwa asibiti don bukatan ka ba don tata ba, da wannan kai duk wanda bai son ka ba ta son shi. Duk yanda za ka nuna mace kana son ta, daga ranar da ta fahimci ka ƙi jinin ɗanta, to ba za ku taɓa zaman lafiya da ita ba. Kai ne maƙiyinta number one, ko Fir'auna gara shi a kanka. To irin wannan fahimtar shine za ka gane cewa ashe su ma sun cancanci Allah ɗaukin sarki ka roƙa ya musu gafara kamar yadda suka yi maka lokacin da asalin wato kake ƙarami.